Labari da ɗumi-ɗuminsa ta tabbata Bello Matawalle ya ba wa Bello Turji kuɗi har kimanin naira miliyan 30. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo mai tsayi na wani malami ɗan jihar Sokoto, inda ya fito yake tabbatar da hakan bisa hujjoji da ya riƙe, inda dai yake magana akan cewar fa duk wanda ya fito ko kuma dai tun da aka ga wannan bidiyo daga bakin Bello Turji, inda ya fito yake magana akan cewar fa Bello Matawalle ne ya bashi wannan kuɗi, to ta tabbata fa haka ne, domin kuwa fa shi Bello Turji baya ƙarya, duk abin da ya faru yake fitowa yake faɗan gaskiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A wannan gabar nake so in tura martani na zuwa ga Turjin Masallaci. Duk wanda ke bibiyar social media a waɗannan 'yan kwanakin ya ji irin yadda social media ta yi cida, abubuwa suna kai suna komowa, kuma an yi ta watsa wasu bidiyo nawa, alhalin tsohin bidiyoyi na na yi su ne lokacin da aka sace yaran na 'yan jihar Kebbi. Amma tun da wannan kadiyar ta taso, ko ƙalabance bai zo nan cewa abubuwan da suke faruwa, aka ce ana zargi Matawallen Maradun yana da hannu ga harkar da ake yi na bandit, ko kuma yana sponsoring ɗin mutane. Dama al'insanu aduwwun lima jahila, ɗan adam mai adawa ne ga duk abin da ya jahilta. Ina fata jama'a kun fahimta, ɗan adam ƙiyayya yake da adawar abin da ya jahilta. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Wallahi duk wanda ya magana ga abin da ba ɓangare ne ba, wallahi sai ya zo da abubuwa da ban mamaki. An ta zarge-zarge, wane ya ce ana zargi, wane ya ce ana zargi, wane ya ce ana zargi. To abin da nake so in faɗa maka kai Matawallen Maradun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce masahabbai ne, atadaruna manil imara? Kun san abin da ake ce ma shugabanci? Sahabbai suka ce Allah da manzonsa adda sani. Annabi ya ce to abin da ake ce ma shugabanci, al'imara awwaluha malama. Na farkon shugabanci malama, zargi. Idan kana riƙe da kowace irin kujera, to lalle za a zarge ka. Zargin ko ya tabbata ko ya zamo ƙarya ne, ko zaton da ake yi na cewa kana da hannu ga harkar bandit, kana ƙarfafa musu, kai musu kaza, kai musu kaza, wannan zargi ne, zato ne. Fa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, in ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To abinda muke son mu faɗa, idan aka ce Matawallen Maradun yana da hannu ga abin da ake yi na zubar da jini, yana su fassarar 'yan ta'adda, yana goyon bayan 'yan ta'adda, to billahi alaikum, waɗanda za a cewa suna da hannu ga ta'addanci, wallahi in aka bincika la tu'addu wa la tuhsa, yawa gare su. Me yasa aka ce ake zargi ne? Saboda lokacin da yana gwamna ya yi sulhu da 'yan bandit. Yana gwamna, mallaba da kuma kuɗani, ya yi sulhu da 'yan bandit da yana gwamna. To wannan sulhun da ya yi da 'yan bandit ba ya yi shi ba ne illegal, ya yi shi ne legally. Duk wanda ya saurari hirar da DCL Hausa ta yi da shi, to billahi alaikum, in dai ba wani kurji a gare cikin zuciya ta game da shi, zai yadda. Wanda a chief security da jiha ta yi, jama'a, wajibi ne a gare shi ya tsayar da zubar da jinanen al'ummar da yake jagoranta. Wajibi ne a gare shi ya tsayar da zubar da jinanensu. Wajibi ne duk hanyar da zai bi wanda ba ta saba shari'ar musulunci ba, ba ta saba dokar Najeriya ba, jaza lahu Ya halatta a gare shi ya bi ta don mi? Don saboda ya sarwantar da, wato ya kuɓutar da rayukar waɗanda yake jagoranta. To shi dalilin da ya sa ya sulhu. Sannan da ya sulhun, malaman addini na nan, commissioner of police yana nan, na Gwaggo, wanda yana nan na Kasari, kun san shi ko? Na Gwaggo yana na Kasari, yana nan. Director SS yana nan, ke da dai sauran jigajigai duk suna nan, gabansu an kai wannan sulhu. To jama'a, yanzu duk sulhun da an kai gaban idanun jami'an tsaro, shin wannan sulhu illegal ne ko legally? Legally, ko ba haka ba? Legally. Aka ce ai yana hulɗa da wane, yana hulɗa da wane, yana waya da wane, yana waya da wane. Billahi lazi la ilaha illa huwa, masu wa'azi ku ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da mai wa'azi ya faɗa, wanda magana da nake yi yanzu, wallahi sai Allah ya tada ni gaban alkiyama, gaban kowa, Allah ce in defend ɗin abin da na faɗa. Kowa yana da ikon ya faɗi abin da a fahimta ce. Ina da freedom of speech, ko ba haka ba? Ko ba ina da freedom of speech? To shi ya bani damar in faɗi abin da na fahimta. Idan har kai za ka faɗi abin da ka fahimta, ko ni kuma sai ka mu in faɗi abin da na fahimta, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato jihar Zamfara, kirarin da ake musu na cewa galma uwar ruhi ko ba ta so ba ta faɗi ma, wannan shine. Akwai waɗanda Matawalle ke da su waɗanda suna munafunta ce, suna munafunta ce. To wani ne ya zo yana ta jewa zargi wa Matawallen Maradun, da ya ta jewa zargi, ya ta jewa zargi, kuma ya ce in ƙarya ne a kai shi kotu. Shin ka jewa zargi kuma ka ce in ƙarya kake a kai ka kotu, shin yanzu wanda ka jewa ba zargi in ya kai ka kotu ya kamata zama abin zargi? Jama'a, in ga duniya da gaskiya, kun san su jama'a, mu jama'a gari ba sa ƙaunar shugabanni, maƙiyan shugabanni ne. Idan wani ya fito yana cin zarafin shugabanni, idan sun ce su ɗauki action, sai a ga cewa su an ba su da gaskiya, wancan ya fi su gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa in tuɗi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce ka yi da'a da mafi yawan waɗanda a bayan ƙasa, za su ɓatar da kai daga bi tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mu duk zagin da za a yi muna, a yi comment, a sa hoton mu, a zage mu, wallahi tallahi biris, inda zagi yana iya cutar da mu da ba mu kai haka ba. Don haka ku ta zagi, abinda muka fahimta na gaskiya, na rantse da Allah sai mun faɗe shi, sai mun yi bayani ne, sha'a man sha'a wa aba man aba. Don abincin mu bai hannun kowa, yana hannun Allah. Lahu maqalidus samawati wal ard, ko ba haka ba? To shikenan, yanzu ya ce ya kai shi kotu. To abinda ka bani mamaki ga shi Turjin masallaci, ai Turjin masallaci bai kamata a ce kana mai addini ba, kana ɗalibin ilimi, a ce wai baka da civilization. Yanzu don Allah ya yi ma'ana abinda nake ganin hujja ce gare ni gaban kotu in sake ta ga idon duniya? Tsakaninku da Allah, abinda nake ganin hujja ce gare ni in an je gaban kotu in dinga sakinta social media, ya nuna cewa ban da wayo, ban san ciwon kaina ba, ban san abin da ya kamata ba. Mai wayo ɓoye makamayyan faɗa yake yi, sai an je filin daga a san makamayye ne. Amma wanda bai da wayo shi ka amayar da makamayye ne. In ya amayar da makamayye ne, abokan faɗansa sai su san ya za a yi su tunkare shi. Shi yasa manzon Allah ya ce yaƙi ɗan zamba ne. To na mamaki.
Masu sauraron mu, a gurguje a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda malamin ya bayyana hujjojinsa, inda yake magana akan cewar fa ta tabbata Bello Matawalle ya ba wa Bello Turji kuɗi har kimanin naira miliyan 30. Bisa fa yanda aka ga Bello Turji ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok da Instagram da dai sauransu.
Inda dai Bello Turji yake magana akan cewar fa Bello Matawalle ya aiko da muƙarrabansa da kuɗi har kimanin naira miliyan 30 domin a ba su su ci gaba da abin da suke yi. Inda akan haka ne dai mutanen masana'antar TikTok suka fito suka yi ca akan Bello Matawalle. To a yau ma wani malami ɗan jihar Sokoto shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.